Yawwa, assalamu alaikum. Na ganki a tsaye.
Wallahi ina nan na ɗan gyaggyara kan kujerar nan.
To.
Yaya, bari in ɗan shiga.
A'a, ina za ka koma? Ai ka tsaya dai mu tattauna abin arziki.
To, wani abin alkhairi ne ya faru haka da baka son sani?
A kin ga ki ƙyale yaya. Wai yaya, ni wannan bana buƙatar wannan abun.
Za ka yi mata bayani, wata kyakkyawar yarinya ce ta zo. Wai kuma baya so baya ciki yake ta yin kwana-kwana. Ni a shirye nake fa in je in nemi mahaifanta fa a zo. Yar ina ce maka ce?
Ka ce ashe na kusa yin ƙanwa.
Yar Kaduna fa, Hamra fa.
Humra?
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗina nake yi.
To ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki kuma sa a mahangan tunani da basira. Don gudun tsunduma ko harara gefe, buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Ina jin ka, Daddy. Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft App ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma, Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store in Android ce irin tawa ko kuma Apple Store masu iPhone irin taki kenan. Kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajan, wato app ɗin da na gaya miki kenan. Kina saukewa, da zaran an gama registration, in dai a yanan gizo-gizo, to kawai ki ce kurkus kin zo kwalwar daka.
Ƙurin kuma, Daddy.
Tabbas, wasalam wa kitabi, ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne, ba a sha ni basilla ba, da me rai kan zuwa, bari ma ka gani, Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Ɗawainiyar sanya katin waya, biyan kuɗin makaranta da kuma API documentations.
Tare da Bilal Sada Soft za ka iya mai da katin waya zuwa kuɗi, duba sakamakon jarabawa irin su NECO, WAEC and JAMB, cable subscription, GoTV, StarTimes da dai sauransu. Bilal Sada Soft kenan.
Duk cikin sauƙi da rahusa ba tare da tangarɗa ba. Bilal Sada Soft, mu ne sahun farko, mu ne jaragama.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai. ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, watanni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya. Ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji ne. Ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji ne. Rayuwa da so na saba wa zuciya, watanni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya.
Yarinya 'yar arziki, 'yar mutunci, ga ladabi ga biyayya. Ya na ga hankalinki ya tashi daga jin kin ji na ambaci sunan Humra?
A'a, ba wani kaɗuwa da ne, kawai dai abin ne ya ban mamaki saboda ban taɓa ji yayi zancen a gidan ba.
To in banda abinki, ni kaina da nake yayansa, ai bai taɓa sanar da ni ya furta min wannan zancen cewar yana da ɓoyayyiyar budurwa haka ba. Amma ba ma wannan ba, ai ita ma ta ce ta san ki, Humra. Ta ce makarantar ku ɗaya.
Ta san ni?
Ƙwarai, a Kaduna ba?
Da ni ɗin? Gaskiya ni gabaki ɗaya department ɗinmu ma babu wannan mai suna. Ni ban san ta ba gaskiya.
A to ita dai ta waye ki kuma ta ce kun yi mu'amala sosai.
Da ni ɗin?
Ƙwarai. Ta ce ta san ki kuma ta ce ita ma 'yar Kaduna ce.
Au, ka ce ma 'yar garinmu ce.
'Yar garin ku kamar yaya? Ke da yake 'yar Kano, karatu ne fa kawai ya kai ki fa kika dawo nan.
To amma ita ma ai ka ce a nan kuka haɗu, me ta zo yi?
A'a, ita ma inda kika tafi cirani din, ita ma ba mamaki cirani ne kata nan.
Cirani kuma sai ka ce wasu masu fatauci.
To ke yanzu ciranin da kika je ba gashi yayi rana miki rana ba? Kin dawo nan kina nema kin zo kin wabce ni ga baki ɗaya?
To ni ma dai abin da amma fa ni yaran nan hirar ta ciwon kai za ta samu ko ni ba ga shiga daga ciki.
A ka shiga da ciki kamar ya? Ba wani magana ciwon kai fa, sai da ka gane kuskuren ka lokacin da na je na nemi babanta muka na nemo ma aurenta.
Ni fa ya babu ni a wannan maganar gaskiya na ma gudu.
A magana. Humran nan dai shikenan, magana ta ƙare. Suna son junansu fa. Daga alamu yadda ta gabatar da kanta da yadda na ganta, kamulalle yarinya ce na tsantsiya. Wannan yarinya akwai addini. Ke dai Allah ya sa mu dace kawai. In ya samu wannan ya gama. Zauna mana.
Allah ya kyauta.
Ƙanin miji ne. Ƙanin miji ne.
Hello Mustapha.
Sai yau ka ga damar kira na? Gaskiya abokina baka yi ba.
Mustapha, kaga ka bar wannan zancen. Ina so mu yi magana da kai ne fa.
Ina jin ka, ya ake ciki?
Mustapha, ina cikin damuwa.
Na san kana cikin matsala tun sanda na ga Hanifa a matsayin matar yayanka.
Wannan ba wannan ne matsalar ba fa. Ya riga ya faru kuma ya wuce wannan.
To, wace matsala kuma kake ciki yanzu?
Kaga, ina yarinyar nan wadda ke yawan baka labarinta? Wadda nake gaya maka cewa sunanta Hamara.
Ka tuna ta?
Na gane ta. Tauraruwa mai wutsiya za ka ce, domin wannan yarinyar garinta ba alheri ba ce, shu'uma ce.
Ka san ashe ni irin nata wai suna take yi?
Ba kai kaɗai take yi wa haka ba, duk wani saurayi da ta tabbatar yana da mamora haka take bansa take liƙe masa har sai ta samu abin da take nema a wajensa.
Kaga yanzu fa haka ta biyo ni fa, tana nan Kano yanzu haka.
Are you sure?
Ah, gashi ko ina gaya maka?
Dan ta zo Kano wannan ba matsala ba ce, domin bata isa ta matsa maka ba akan dole sai ka so ta.
Ai baka san wani abu ba. Ta biyo hanyar da dole yanzu sai na saurare ta. Saboda ta je har ofis ɗin Yaya Habib ta zirma shi, ta masa labaran ƙarya wai a zuwan ita mutuniyar arziki sai mutuniyar kirki ce.
Kai, amma ya aka yi ta san Yaya Habib har ta je wajensa?
Ta ɓata lokaci sosai domin ta binciko wani abu a kaina. Shi yasa take ta wasa da rayuwata.
To kawai idan kaga kana son ta kuma ta kwanta maka a rai, me zai hana ka kwashe ta kawai ka huta? Kaga ko ba komai za ka yi nesa da Hanifa, tunda ba gida ɗaya za ka zauna da Habib ba.
Kaga, na ga fa kai har yanzu baka fahimci inda matsalar take ba.
Ina jin ka, a ina matsalar take?
Idan na bari ta shigo rayuwata to dole za ta gane sirrin da yake tsakanina da Hanifa.
Irin waɗannan matsalolin nake guje maka. Shi yasa na ce kawai ka yi shahada ka gaya wa Yaya Habib abin da ke tsakaninka da Hanifa. Saboda ko da wani ya zo ya faɗa masa daga baya ba zai ci komai ba, saboda ya riga ya sani dama.
A'a Mustapha, ni ba na so Yaya Habib ya san wannan sirrin. Saboda haka zan iya duk iya ƙoƙarina dan ganin na toshe wannan kafa kan ma ya sani.
Shikenan, Allah ya ba da sa'a, amma ka bi a hankali saboda yarinyar nan in ba haka ba za ta jefa ka a babbar matsala.
Shikenan, ba damuwa, zan ji da matsalar ta.
Kike cewa mai matar?
Amma ka tabbatar da Haidar yana son yarinyar nan, ba kai ne kake nema ka cusa min ita ba?
Ƙwarai kuwa, ya zan cusa masa aba? Yarinya ta zo, kin ganta yadda kalamai da zantuka yanda suke yi. Ai sun daɗe da sanin wa ina jin wannan alaƙar tasu ta ɗan jima.
Ban gane ta zo ba. Ita ta ɗauki kanta ta zo har ofis ɗinka ko yaya ne shine ban gane ba.
Ai ba kai tsaye ta zo ofis ɗin nawa ba. Ta zo shigewa ne ta ga akwai buƙatar ta shigo ta gaishe ni. Ta shigo kuma ta gaishe ni, muka karɓe ta hannu biyu kuma ta wannan bayani ya biyo baya.
To amma ka ce 'yar mutunci ce. Ta yaya ita da take mace 'yar mutunci za ta ɗauko kanta ta zo ofis ɗin yayan saurayinta?
A'a, to tallan kanta ta zo yi? Ai ba tallan, sada zumunci ne da kuma bayani wanda kuma na fahimci abin da take nufi. Kowace 'yan mace za ta iya yi da girmamawa.
To don Allah ka ga dai Haidar yana da hankalin kansa. Ka bari ya zaɓar wa kansa matar da yake so, ba wai kai mai zaɓi ba.
A'a, to ai ni ba zaɓi ma zan ba. Ko ma kuma ya nuna alamar cewa a bashi damar yi, yanda na ga wannan yarinyar da girma da mutunci da kamala da sutura ta arziki, gaba ɗaya jikinta fa yanda na gaya miki a rufe yake ruf, ba abin da kake gani. In ma ba zai mu'amala ɗin da wannan ba, to dole in nemo mai halayya makamancin wannan ɗin. Don gaba ɗaya ni na yaba da halinta 100%.
Gwara dai ka bar shi ya je ya zaɓi wacce yake so.
Amma in ya sake ya bar wannan ta suɓuce, gaskiya ina jin sai dai a yi masa jimami.
Wane ne wannan? Kamar wani masoyi na daga garin Kano wanda ya ce ba zai iya ɗaga wayar shi ya kira ni a waya ba.
Kin ga Hamra, ba na kira ki ba ne dan in saurari wannan shirman maganganun naki. Ki buɗe kunnuwanki ki saurari abin da nake so na gaya miki.
Ina jin ka. Ba zan ƙi sauraron ka ba. Ka ɗauki duk lokacin da kake so.
Me yasa kika je wajen yayana Habib? Kika gaya masa zantukan ki na ƙarya na shirme?
Ya same ka da zancen ne?
Kin ga, ki bani amsar abin da na tambaye ki. Me yasa kika je wajensa?
Baka buƙatar amsa saboda ka san dalilin da ya sa na je, saboda kai ne makasudin zuwa na.
Hasali ma sai a 'yan kwanakin nan na san ki. Ba ni da wata alaƙa da ke. Me yasa kike bibiyar rayuwata?
Wanda yake neman soyayya duk abin da ya aikata daidai ne. Idan har zan samu soyayyarka, ban damu da kowace hanya da zan bi ba.
Hamra, kin ga, wannan fa ba soyayya ba ne ba, hauka ne. Ta yaya za ki je ki sami yayana ki ce me mun daɗe muna soyayya ni da ke, wai har mun fara magana aure ni da ke?
Na samu labarin ɗan uwanka ba shi da wani buri da ya wuce ka samu mace ta gari wadda take son ka. A tunaninka idan har ya gani ba zai gane ni ce wanda na dace da kai ba?
Baki dace da ni ba, Hamra. Dan a wajena ke ba mace ta gari bace ba. Domin mace ta gari ba ta yin ƙarya dan a so ta.
Duk abin da na faɗa wa yayanka da gaske nake, ni marainiya ce kuma ina son ka. A gida an yarje mu, duk wanda na nuna a matsayin miji za a bani shi.
Bayan wannan abubuwan, na san akwai tarin ƙarairayi da kika yi masa don yadda da ke.
Kar ka ga laifina idan har ma kana tunanin na gaya masa abin da ba daidai ba. Da ka karɓi soyayya ta cikin lumana, da ban je gurin yayanka ba.
Kin san me za a yi?
Sai ka faɗa.
Ina so mu ƙara haɗuwa da ke a inda muka saba haɗuwa.
A inda muka saba haɗuwa, nan ne masaukina na wucin gadi.
Ba damuwa.
Allah ya kawo ka lafiya.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejofo, kai na ba ne kwa moto mbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Sannu. A'a, sannu, sannu.
Yaya haka? Allah so. Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi, ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah, eh. Idanunku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka tagomashi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo Zai je India. Daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka sami Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki zaka samu biyan buƙata da
A'a, Malam Ibrahim, Malam Ibrahim, a ashe ana ganin ku.
Ina nan gefe guda.
Ah, to.
Baba Jummai.
Na sha gaya maka Malam Ibrahim, ka daina kira na da Jummai, suna na Juma.
To yanzu Baba Jummai, shi kansa sunan Jumman ma ai sunan rana ce ba sunan yanka ba.
Ha. To, ni dai haka ake kira na tun da aka haife ni, kuma haka ake kira na Juma. To ta ya kuma zaka zo kawai kana canja min suna wani Jummai?
To shi kenan, kada ki damu. Ina ganin zan nemi Habibu ya nemo ɗan wani abu na mu haɗa tare mu siyi rago saboda mu canza miki sunan zamani.
Canja min suna kuma? To ni yar iska ce kawai sunan da aka naɗa min kawai sai ku zo ku tara jama'a ce an canja min suna? Eh?
To ai wannan sunan rana ce, kin ga yanzu sai mu zaɓa miki ga sunaye nan masu daɗi, sunan zamani irin su Arfa, irin su Minal, irin su Najuwa, sunan Larabawa masu daɗi, kin ga sai mu zaɓa miki guda ɗaya a ciki.
Tabɗi jam. To ni dai gaskiya bana so wannan suna, ko sunan me ma ake kira, wani sunan ma na aljanu, wani sunan ma ɓeraye ne, wani sunan ma fulawa, kuma tsofai tsofai a kalle ni sai kuma a ce ana kira na da sunan zamani. Allah ya kiyaye wallahi.
To na dai fahimce ki Baba Jummai, ke kin fi son irin waɗannan sunayen naku na da, Kande, a'a a ce Aballe, irin dai wannan sunayen sun fi burge ki.
To ka ji magana ɗan albarka. Haka kawai. Wallahi a'a kaga.
Eh.
Dama ina jiran ka zo ne.
To.
Wani magana ne mai mahimmanci nake so mu yi da kai.
To wace irin magana kenan?
A'a.
To, ga abinci ya kammala, ka tashi mu ci.
A'a. Abinci kuma?
Eh mana.
Har yaushe kika samu lokacin da kika dafa abinci?
Kafin mu fita da Haidar mana na yi ƙoƙari na haɗa komai.
Ba ma kin yi ƙoƙari. Gaskiya ba ni da appetite ɗin cin wani abu yanzu. Ban sani ba ko Haidar ɗin shi.
Me yasa ba ka son cin abinci? Yau kusan kwana 3 fa idan na ce ma ga abinci sai ka ce min ba za ka ci ba.
A ƙirgawa ma kike yi? A ƙoshe nake, in akwai buƙatar zan ci ma ba sai kin min tayi ba. Shi dai ki masa tayi, na san ba zai bari ba.
To shikenan. Zan mai magana shi ma idan ba zai ci ba sai a san yadda za a fita da abincin mu rabu da shi.
Ranki ne ya ɓaci kenan.
A'a, me abin ɓacin rai a ciki tunda ka ci ka ƙoshi?
Eh, amma kalamanki sun nuna haka ko?
Ina wani haushi da na ji. Assalamu alaikum. Kana ji? Bai kamata ka bari ya gane kana cikin damuwa ba. Kar ya fahimci wani abin, ka tashi mu je ka ci abinci.
Ta yaya kike tunanin zan iya pretending in nuna masa bana cikin damuwa? Kin san haɗarin da Hamra take so ta samu a ciki kuwa?
Na sani, ka bari yanzu, ba yanzu za mu tattauna wannan maganar ba, idan ya fita sai mu tattauna.
Ki je, gaskiya ni ina tunanin ba zan iya cin abinci yanzu ba.
To, ka san dai ko na tafi idan ya ga baka fito ba ko dole zai zo isa ka a gaba ka je ka ci abinci.
Shikenan, ki je, ga nan zan zo mu ci.
To ya kamata dai ka tashi ka tafi.
Ba wani abu ne. Kaga dai Habibu malami ne, amma wallahi wani lokaci sai ya kauce hanya, yanda ka san idan yana abu yanda ka san bai taɓa zuwa makaranta ba.
Wani abin Habibin yayi?
Eh, kaga ai yanzu kamar yanda ya auren nan bai kamata a ce yana barin matarsa daga shi sai ƙaninsa ba. Bai yi ba. Malam.
Baba Jummai. Menene laifi? Habibu ya saba da ɗan uwansa ne. Kuma Habibu da yake ɗan yaro menene laifi dan Haidar da yake ɗan yaro menene laifi idan Habibu ya bar shi ya zauna a gida tare da matarsa? Kin ga Baba Jummai. Haidar da Habibu sun saba da junansu sosai. Habibu baya son ya ga Haidar ya nesa da shi. Kin ga ko dan ya bar shi ya zauna cikin gidansa ni ban ga laifinsa ba.
To gaskiya bari in gaya maka Ibrahim, akwai kuskure. Kamata yayi tun da ya ga yaron nan yanzu ya zama baligi tuzuru irin wannan. Ya samu dama kawai, tun da dai ba arzikin nan ne bai da shi ba, yana da wadata. Ya nemi gefe ɗaya ya gina ma ɗan uwansa gida ya aje shi a wajen nan. Ba wai komai ba ne ake gani a yi shiru sai a dinga ja yaro. Ni fa na shiga cikin gidan nan na ga abubuwa da dama.
Me kika gani?
Ah, da ban gani ba zan gaya maka ne, Malam Ibrahim?
Shi sa na tambaya.
Yaya za a ce na shiga gida na ga Haidar ga ƙugunsa ga na matar wansa. Sannan yanzu ina magana ka ce wani wai ai yaro ne? A ina yake yaro?
To yanzu Baba Jummai, menene dan kin gansu sun zauna kusa da juna? Mu fa irin waɗannan abubuwan ba matsala ba ne a gurinmu. Tsakanin ƙanin miji da matas dama akwai sabo da irin wannan abota da wasannin.
Malam Ibrahim kenan. To wallahi wannan babban kuskure ne. A ce balan rago kaman wannan a ce a bashi da wannan yarinya ɗanya shatab a cikin gida su biyu. To wallahi abin da nake gudu shine kada fa wani abu ya zo ya afku. A dawo ana cewa wallahi tallahi ban ji ba da na sani.
Baba Jummai, akwai wanda kika faɗa wa maganan nan?
A'a.
To idan babu, dan Allah dan Annabi ya tsaya a iyali. Saboda wannan magana da ke faɗi idan Habibu ya ji wallahi ba zai ji daɗi ba, kin ga kuna shiri. Dan Allah ki tattara maganan nan, in babu wanda kika faɗa wa ki ajiye maganan nan a gefe, ki ƙyale su da ɗan uwansa su zauna, ya yarda ya yarje masa, shi yasa ya yarda su zauna kusa da matarsa. Wannan duk ba magana da ya kamata a riga gutsuru tsoma a kai ba, dan Allah.
Malam Ibrahim, wallahi gaskiya faɗa ce gare ta. Ni fa ba zan gani ba in yi shiru, wallahi sai na faɗa.
Ba damuwa, ni yanzu mu bar wannan magana.
Ta.
Na so in zo miki da goro dan na koyi cin goro. Kin koya min cin goro.
Dama can ka iya cin goro, ba ruwana da tsegumi.
To shikenan.
Ba dama ku ga tsofaffi suna abu sai kun koya.
To yanzu dai ko da ban taho miki da goron ba, bari in dan baki yan canji ki siyi goro. Ko? Gashi.
Ai shi yasa kullum muka sa muku albarka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ni dai na gaya maka wallahi kan ja kunnen shi.
Ba damuwa, ba damuwa. Ba damuwa.
Sai an jima sai ka fito ka ga tafiya ta.
Da taka bar shaka yayi.
Gwara ka cika cikinka, ka gani ban san kana
Yaya, ai kana jin da ni sosai.
Ban san a zo a yi min ƙorafi daga baya. Ke fa sai yaushe kina kici? Ba likita ya hana ki ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah,
Ibrahim.
Ka ce mutanen gidan gaba ɗaya suna Eh, wallahi.
Yanzu kake tafe? Salamu alaikum.
Ya gida.
Na gajiya, bismillah.
Ango ka sha ƙanshi.
Wallahi ga amarya nan duk ta shago mutane.
Amarya. Amarya baki laifi. Ko kin kashe ƴaƴan masu gida, ko in ce ko ta kashe ƙanin mai gida?
Ai kaga zuwan naka ya daidai.
Eh.
Sa masa abinci a plate.
To ni da ba a girka da ni ba. Aji Habib, a kuma ce wannan, amma dai bari in ci tun da fa dama ban taɓa cin wannan girkin amarya ba.
A to.
Ai magana gaskiya kenan. Ah, Malam Haidar.
Na'am.
Kana ta ɗiban girki kenan. Ya karatu kuma?
Wallahi alhamdulillah na.
Ha an dawo?
Wallahi an gama karatu.
An gama jarabawa.
Sosai.
Ah, to congratulations.
Kawai yanzu abin da ya rage daman magana aure ne.
Kaji wannan fa magana ke yawo a zuciya na yanzu in ce to tunda ya gama karatu, ya kammala karatu, sai kuma ka aurar da shi.
To ya yi daidai.
Eh.
An gama sauke nauyi ba?
A'a yaya ba.
To.
Ba za a yi haka ba gaskiya gani. Ya za a ce wani wai aure kaza ni yanzu.
Ina godiya.
Ana zaman lafiya yaya.
A'a, samu za ka yi a duba masa a cikin 'yan matan nan na area ko wanda suke gida.
Ya ƙwarai da gaske. Kaga abokan ƴan uwa da wannan ƙanne sai in lalubo masa guda ɗaya sai kaga a ɗaura auren shi kenan.
Yawwa.
Tuwo na mai na.
Ka amince?
A'a wallahi yaya. Ga abokanai na ina gani suna auren nan. Kaga mutum ya to a firgice, riga daban wando daban. Dan me?
A'a, to me kake nufi?
Ni ba ku ɗaura min kura a wuya ba. Ku tafi ku watse ku barni da wahala. Ba zai yiwu wallahi.
A'a, maganar to shikenan, maganar nan daman da aka yi ta gwara a tsaye da ita tunda dai Allah ya sa ga Ibrahim ya zo ya abun nan ɗin.
To ƙwarai da ai magana ɗaya ce. Wai ka yi magana ka ce wai a ɗora maka abu kamar mu duk ɗora mana aka yi.
Yaya.
Ai
Ni fa kawai ban tashin ban muku wajen nan. Dan ni wannan magana ba da ni za a yi ta ba gaskiya.
A
Wallahi ba na so.
Kaga yaro ko?
a kai Haidar.
Yaya, kawai ku yi magana ku yaya.
Shaƙiyin yaro ne fa wannan.
Malam, amarya fa ta iya girki.
Allah ko?
Billahi al'azimu amarya ta iya stew.
Ka ce dai na yi sa'a.
A irin ƙonannen stew ɗin da ba ta iya. Na faɗa maka wallahi. Ba ba kowace mace ce ta iya ƙonannen stew ba.
Ni ka bani ma na saki baki fa. To irin wannan sharhi haka da kake ta buga akan
Ah, ai ni na ga
Ci naman to mu ji ya ci kuma ya zaka ji shi.
Ai ci naman ji mana.
Allah ya laushi ko?
A'a, to.
Wai Ibrahim, kai tun bayan biki ina ka shiga ne?
A'a to, ina wannan fili da ka raka ni muka je muka biya kuɗin sa tare?
Eh.
Na bayan filin kaɗan nan.
Eh.
Ai shi na je nake developing yanzu.
Saboda hanzari me ya faru?
A'a ya hanzari, ina da ɗan kuɗaɗe na, in ban je na zuba a ƙasa ba, Habib, ai sai in kashe kuɗin.
Ina ɗauka za ka bar gurin ya ɗan ƙara daraja?
A'a kai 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 kai, gwaran ɗaura gida.
Allah.
Allah. Na ganin kawai shine yafi, amma fa kaga shawarar da fa zan ƙara baka. Wannan ƙanan naka tunda yanzu Allah ya sa ya gama karatu. Wallahi ina ji maka tsoron matasan yanzu. Ka tattara yaron nan ka sama masa mata ka miƙa shi gidansa. Ka huta kai ma.
Wai ai da plan ɗina yanda zan yi in gyara gurin nan a ɗora shi ya zauna a sama. Saboda ba na son Haidar ya nesa da ni.
Duk da haka Allah ya yi maka arzikin nan kana da gidaje da ɗan dama. Kawai ka sama mishi guda ɗaya a cikin je zauna. Ina faɗa maka yafi sauƙi wallahi.
Shikenan. I'm looking about it.
Eh, ƙwarai da gaske. To ni ba kan maka kai nisa fa.
Allah.
Allah wallahi.
Gwara in koma ciki.
A ka koma ciki.
Saboda ana da buƙata ta.
A ƙwarai da gaske.
Sai mun yi magana.
To shikenan.
Baba, na gode.
To masha Allah.
Yawwa.
Aha.
Alhamdulillah.
Kai.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana an da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba, sai kun zo.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin